Allah mai iko, yanda wata ƙabila suke wa mazinata uƙuba ta hanyar tirsasa su su aikata zinar da suka yi a gaban mutane bayan an kama su. Laifin zina ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda ake aikatawa a ban ƙasa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci ‘yan adam maza da mata, ya sanya ɗan adam namiji mai buƙatuwa ne zuwa ga ‘yar adam mace, kamar yadda ya sanya ‘ya mace mai tsananin buƙatuwa ce zuwa ga ɗa namiji. Sai dai bisa adalci na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya wa sha'awar ɗan adam ƙa'ida da mahalli wanda ya dace ya ajiye wannan sha'awa. Ubangiji bai ƙyale banu Adama su tafiyar da sha'awarsu ta fuskar da suka ga dama ba, sai Ubangiji ya shar'anta aure a tsakankanin al'umma, domin ta hanyar aure ne kaɗai za a iya kiyaye dangantaka. Shi yasa Ubangiji ya faɗa a cikin Suratun Nisa: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, sannan ya halicci matarsa daga gare shi, sannan ya yaɗa ‘ya'ya maza da mata daga gare su. Ku ji tsoron Allah wanda in za ku yi roƙo kuke cewa a yi muku dan shi, sannan ku kiyaye dangantaka. Lallai ne Allah ya kasance mai tsaro ne a gare ku. A cikin wannan aya, Allah ya gaya mana hanyar samuwar ɗan adam hanya ɗaya ce kaɗai ta halatta, shine hanyar aure. Shi yasa bayan ya ambaci haka, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ku ji tsoron Allah, ma'ana ta hanyar bin dokokinsa a cikin ma'amalarku tsakaninku da mata. Sannan Ubangiji ya ce wal arhama, da dangantaka ku kiyaye ta. Mutawalli Sha'arawi a tafsirinsa ga wannan aya yake cewa a cikin wannan aya Allah ya umarce mu da mu kiyaye mahaifanmu daga sanya maniyyin da ba na halal ba. Ya ce al'arham a nan zai iya ɗaukar ma'anar jam'i ne na mahaifa, kuma zai iya ɗaukar ma'anar zumunta. Ita kanta zumuntar an ciro sunan nata ne daga mahaifa. A bisa wannan kenan Ubangiji bayan ya ambaci aure sai ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku kiyaye mahaifa daga sanya maniyyin da ba na halal a cikinta ba. Haka Mutawalli Sha'arawi ya ambata wajen tafsirin wannan aya. Don haka ta hanyar aure ne kaɗai Allah Subhanahu wata'ala ya halatta alaƙantuwar ɗa namiji da mace ta fuskar jima'i. Saboda tsananin munin zina ne tare da rahamar Allah da jin ƙansa, Allah ya yi umarni da a yi mummunar uquba ga mazinata. Na ɗaya, idan mutum bai taɓa aure ba, shari'a ta yi umarni da a yi masa bulala 100, wanda wannan bulala 100 abu ne mai matuƙar ciwo, domin zai iya bayuwa ga wanda aka yi wa bulalar namiji ne ko mace su rasa rayukansu. Wannan fa tare da jin ƙan Allah kenan. Sannan idan sun taɓa aure, Ubangiji ya yi umarni da a gina rami a sanya duwatsu a jefe su a cikinsa. Wannan tare da jin ƙai da rahamar Allah da girman zub da jini a wajen Allah, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala a wajensa a rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah da a kashe ran mumini, wanda Allah yana cewa wa man qatala nafsan bighairi nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. To tare da haka kuma Ubangiji ya yi umarni da a kashe wanda ya aikata zina. Wannan yana nuna ma tsananin ƙiyayyar Allah ga mazinata. Yana ɗaya daga cikin alamomin ƙiyayyar da Allah yake wa mazinata. Ubangiji ya tabbatar da dukkan rukunai na ƙiyayya akan mazinata. Na ɗaya, duk wanda baya ƙaunarka ba zai so asirinka ya rufu ba. Shi yasa Ubangiji dan ya tabbatar da ƙiyayyarsa ga mazinata ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu wata jama'a ta mu'minai su halarci azabar da ake ganawa mazinata, saboda Allah baya son mazinaci, baya ƙaunar asirinsa ya rufu. Baya ga haka, wanda baya ƙaunar ka ba zai ji tausayinka ba, kuma ba zai so a ji tausayinka ba. Sai Ubangiji ya faɗa game da mazinata ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, kar ku kuskura ku tausaya musu, kar tausayi ya kama ku a kansu wajen zartar da hukuncin Allah. Allama Muhammad bin Salihu Al-Uthaymin ya ce duk mutanen da Allah ya ambata a yi musu uquba, bai ga wanda Allah ya ce kada a tausaya masa ba sai wanda ya aikata zina. Babu shakka zina abu ne mummunan gaske. Yana daga cikin alamomin ƙiyayya, wanda baya ƙaunar ka ba zai so ya ganka kana rayuwa a tsakankanin mutane ba, ko dai ya sa a kashe ka ko kuma ya sa a ɗaure ka. Shi yasa Ubangiji ya yi umarni.
Umarni da a jefe mazinaci wanda ya taɓa yin aure, sannan wanda bai taɓa yin aure ba in ya zina a yi masa bulala, wanda wannan bulalar ta yiwu ta kai shi ga mutuwa ma. Haka maƙiyinka idan bayan da zai ya kashe ka, to zai so a ce an ɗaure ka ko an kai ka wani guri can inda ba za ka rayu rayuwa mai daɗi ba. Shi yasa Ubangiji dan ya tabbatar da ƙiyayya ga mazinata sai ya yi umarni da a ɗaure su tsawon shekara guda, kamar yadda ya zo a hadisi manzon Allah ya ce wa taghribu amin. Dalilai na ƙiyayyar Allah ga masu aikata zina ba za su ƙirgu ba, saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadi narko na azaba ga waɗanda suke aikata zina a nan duniya da kuma ranar gobe alƙiyama. Mafitar mazinaci ɗaya shine ya tuba. In ka tuba, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai canja mugayen ayyukanka su koma kyawawa. Allah ka tsare mu daga wannan mugun aiki wato zina. Saboda munin aikin zina ne yasa hatta daga jinsin wasu halittu waɗanda ba mutane ba suna ƙyamatar zina. Idan muka ɗauko hankaki, za mu samu hankaka yana da abin mamaki game da lamarin aure. Hankaka bai yarda da zina ba a tafiyarsa, ta yanda akwai uƙuba ta musamman da hankaki suke wa wanda ya aikata zina a cikinsu. Kada ka yi mamakin jin haka, domin hankaka shine wanda ya fara koyawa ɗan adam yanda zai binne ɗan uwansa idan ya mutu, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida. Da zarar hankaka an kama shi da mace yana aikata zina, to hankaki ‘yan uwansa za su taru a kansa suna tsatsagarsa. Haka za su ta taruwa a kansa suna caccakarsa da bakinsu har sai sun ga bayansa. Wannan ita ce uƙubar dukkan wani hankaka wanda ya aikata zina a cikinsu, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Kun ga yadda suka yi mas suna ta caccakarsa har sai da suka kashe shi. Wanda baya nan ma in ya zo ko gawace shi ma sai ya tsatsaga don ya tabbatar da hukuncin uƙuba akan wannan hankaka. Bayan hankaki sun gama haddi akan hankakan da ya aikata zina, sai kuma su samu guri su gina rami su binne shi, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Haka cikin Banu Adama babu wata ƙabila, babu wani addini, babu wata al'umma face ka samu suna ƙyamatar zina, kuma suna da irin uƙubar da suke tanadarwa duk wanda aka samu ya zakewa wannan laifi, musamman ma idan wanda ya aikata laifin mai aure ne. Akwai wata ƙabila a kudancin Najeriya wacce da zarar sun kama matar aure ta aikata zina, za a zo da ita da wannan kwarto da suka aikata alfasha, a tattaro mutanen gari a sanya su su aikata wannan alfasha wacce suka aikata a ɓoye. Za a zo da iyayen wannan mata da ‘yan uwanta da danginta, shi ma za a zo da iyayensa da ‘yan uwansa da danginsa, da maza da mata da yara gaba ɗaya suna kallo, sannan a umarce su da su aikata waccan alfasha ta zina wacce suka aikata a ɓoye. Ko sun so ko sun ƙi sai sun aikata. Idan sun ƙi aikatawa sai a zo da bulalai a riƙa zabga musu har sai sun aikata wannan alfasha a gaban mutane. Bayan sun gama aikata wannan alfasha sai a kama su ana bin su da duka da dutse har sai an kore su daga garin, daga nan babu su babu garin. Idan kuwa suka ƙara sakewa suka dawo garin, to uƙubar da za su fuskanta ta fi haka. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar ma da irin adalcin da addinin Musulunci ya zo da shi da irin hankalin addinin Musulunci. Kenan laifin zina laifi ne da wanda ya aikata ya cancanci uƙuba a kowane addini. Sai dai dukkan salo na uƙuba wanda sauran ƙabilu suke ɗauka, babu salon da ya kai na addinin Musulunci kyau da tsafta. Amma tare da haka maƙiya addinin Musulunci a kullum suna tuhumar addinin Musulunci da rashin adalci wajen zartar da uquba ga waɗanda suke aikata zina. Duk da haɗarin zina da muninta, za ka samu wasu mutanen neman ta suke ruwa a jallo, ta yadda za ka samu wasu mutanen da matansu da aurensu da girmansu da shekarunsu, amma suna bin kasuwanni, suna bin bayan matan mutane a baya. Abin takaici, wasu ma a haramin Makka an sha kama su suna labbaika Allahumma labbaika, amma kuma suna biye da bayan matan mutane suna yin goge. Kamar yadda anan wannan mutum da kuka ga ya ɓullo mai ɗauke da rigar USA yana fakaitar wannan matar ne a cikin supermarket don ya mata goge, bai san ana ganin sa ta kyamara ba. Ga dukkan alamu wannan mutumin ɗan Najeriya ne, in ma ba ɗan Najeriya ba ne ba dai ɗan Afirka ne. Ku sa ido ku ga abin da zai aikata mata. To don Allah ku ji, wani abin kunya ne ya wuce wannan? Bai san cewa kyamara tana ganin sa ba, yana fita aka yi carab aka riƙe shi. Yanzu don Allah wani abin kunya ne ya wuce irin wannan? Wace riba wannan mutumin ya samu? Sannan wani jin daɗi zai samu a irin wannan yanayin? Don Allah ku duba abin kunya. Kuma ta yiwu wannan mutumin da za a bincike shi za a samu mai aure ne. Ta yiwu ma matansa biyu ko uku ko huɗu. Ta yiwu ma matarsa ta fi wannan kyau nesa ba kusa ba. Amma ku duba yadda shaiɗan ya ƙawata masa ita, ya yi abin da ya zubda masa mutunci a bainar jama'a. Muna roƙon Allah da ya tsare mana mutuncinmu, ya raba mu da dukkan ayyukan fitsara.
Mai kallo, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.